Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin littafin Dakarun Zalunci, littafin Lagar Zid Adam, wanda ni Shehu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta da ya yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Kowane shiri daga cikin shirye-shiryenmu za mu tashi a inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sarauniya Yasmin ta taso ta zo ta rungume Jarumi Duruzu ta ce, "Lale marhabin da Jarumi Duruzu, jarumin da babu kamarsa a wannan ƙarni. Sarki Ayyanu, Sarki Taryan, Sarauniya Ashmal, Jarumi Ashraf, Gimbiya Samrita, barkanku da zuwa birnin Sin." Nan aka ba su masauki, suka ci suka sha suka kwanta. Washe gari aka kawo su fada inda suka iske Sarauniya Yasmin cikin shigar yaƙi. Kowa suka ƙaraso gare ta cikin girmamawa suka gaisa, ta dube su ta ce, "Aikin da ke gaban ku ba ƙaramin aiki ba ne, saboda haka yanzu ba tare da ɓata wani lokaci ba zan fara ba ku horon yaƙi na tsawon kwana 2, daga nan na sallame ku ku kama hanya." Tana gama faɗin haka suka fito wajen fadar inda suka ƙaraso wani babban fili. Ta dube su ta ce, "Yanzu zan koyar da ku yadda za ku kare kanku idan kun shiga wannan daji. Saboda haka da fari zan fara da suwa zan fara, maza ko mata?" Sarki Ayyano na jin haka ya ga ai ta ma rena musu hankali, sai ya ce a fara da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Ta yi murmushi ta ce, "Idan aka yi ɗaiɗai da ɗai zan ɓata muku lokaci, saboda haka ku shirya gaba ɗayanku." Duruzu abin ya bashi mamaki saboda ya ga cewa ita fa makafiya ce, ita fa makauniya ce, amma ta yaya za ta iya yaƙar sama da mutum shida? Sai dai ya zare takobinsa shi ma ya gyara tsayuwarsa. Sarauniya Yasmin ta ya fito su da hannu dukkaninsu suka tasar mata suna ƙaraji, suna haɗuwa suka tarar mata ita kaɗai cikin salon yaƙi da dabaru ta rinƙa kai musu sara da suka. Sai da suka ɗauki lokaci mai tsawo sannan ta dakata ta ce, "Idan za mu kwana babu wanda zai iya taɓa koda rigata a cikinku. Saboda haka yanzu zan fara koyar da ku yadda ake sarrafa takobi da ma yadda za ku rinƙa kare kanku daga masifar da ke cikin wannan tafiya." Sai da suka shafe kwanaki 2 suna wannan aiki sannan ta sallame su, suka yi mata alƙawarin lallai ita ma za su ba ta wannan ruwa na waraka ta sha don ta samu lafiya daga cutar makanta. Ranar da za su yi sallama da ita su kama hanyar dajin Aswar, dukkaninsu sai suka ji ba sa son barin wannan birni nata saboda yadda birnin ya tsaru da ababen more rayuwa, amma a haka suka yi sallama suka tafi. Da saurinta Sarauniya Yasmin ta biyo bayansu tana kiran sunan Jarumi Duruzu. Ko da Duruzu ya ji ana kiran sunansa sai ya dawo da baya yana zuwa ta rungume shi a jikin ta ce, "Ina yi maka ta'aziyyar rashin matarka ta kai. Ga wannan takobin ka riƙe ta da kyau, ta babana ce wacce na gada, na yanke shawarar baka ita saboda na san za ta yi ma amfani a wannan daji." Duruzu na jin haka ya ce mata, "Na gode," ya juya ya tafi. Duk da yake Sarauniya Yasmin ta kasance makauniya, amma tamkar mai idanu, kuma ga ta kyakkyawa mai mulkin babban birni irin wannan. Da sauri ya ƙarasa wajen abokan tafiyarsa suka fita daga birnin Sin baki ɗaya suka fara shiga cikin daji har suka daina hango birnin baki ɗaya, suka tunkari dajin Darul Aswar gadan-gadan. Jaruman tafiya suka rankaya suka bar birnin Sin gaba ɗaya suka fice daga birnin. Sarauniya Yasmin na tsaye har sai da suka ɓace mata da gani sannan ta koma fada. Tunani mai yawan gaske danƙare a cikin zuciyarta. Yau ce rana ta farko da ta taɓa yin kukan rashin idanu, lallai da tana da idanu da ta ga kowaye wannan jarumin, wato Duruzu. Haka wannan sarauniya ta rinƙa tunani kala-kala a cikin zuciyarta game da jarumin Duruzu, sai ta tsinci kanta tana mai yi wa jarumin Duruzu fatan nasara a wannan tafiya. Su ko jaruman gasa tuni suka fice daga yankin birnin Sin suka faɗa daji. Tafiya suke babu kama hannun yaro, hankalin kowa a yanzu yayi wannan daji. Kowa so yake ya je ya ga wannan daji saboda yadda ake maganar wannan daji a kowane irin birni na duniya. Lallai hakan ya sa jaruman suka rinka ƙara rage dantse don ganin sun ƙarasa dajin. Sarki Ayyanu na kan gaba tare 'Yarsa Gimbiya Samrita. Sarki ya ce, "Ya ke 'yata, ki sani cewa tun da nake ban taɓa gani ko jiya tunanin akwai birnin da ya kai birnin Hindu kyau da ƙawatuwa ba. Amma yau na gani da idanuna, kuma wannan birni ya yi matuƙar birge ni sosai." Gimbiya Samrita ta yi dariya ta ce, "Haka yake ya kai mahaifina, tabbas ni kaina ban taɓa tunanin akwai birnin da ya kai birnin Hindu kyau da ƙawatuwa ba, amma yau na san cewa tafiya mabuɗin ilimi ce. Sai na ji ina ma a ce birnin Hindu shine wannan birni na Sin, lallai da sai ya zamo abun so da ƙawatuwa ga jama'ar yankinmu, saboda yadda jama'a suke son zuwa birnin Hindu." Sarki Ayyani ya murmushi ya ce, "Haka yake 'yata, na yi miki alƙawarin sai birnin Hindu ya zamo birnin da babu kamarsa a duniya, sai na mayar da birnin Hindu tamkar wata aljanna wadda mutane za su rinƙa zuwa don shaƙatawa. Lallai bayan mun dawo daga wannan tafiya zan sa a mayar da birnin Hindu aljannar duniya." Daƙiƙu suna wucewa yayin da sa'o'i suke shuɗewa, kwanaki suke tafiya, haka makonni suke wucewa. To haka jaruman tafiya suka ringa wannan tafiya babu dare babu rana har sai da suka zo bakin dajin Darul Aswad. Sannan kowa ya yaɗa zango don su kwana a nan, washe gari su shiga cikin wannan daji. Jarumin Dirwuzu na kwance cikin tantinsa yana tunanin wannan rana, tabbas bai taɓa tunanin zai yi wannan tafiya ba. Yau gashi a bakin dajin Darul Aswad, lokaci ya yi da zai nuna wa duniya cewa babu wani sadauki kamar sa. Zai shiga wannan daji da dukkan tunaninsa da ƙarfinsa, kuma zai yi duk yadda zai yi don ganin ya samu nasarar fitowa daga wannan daji a raye. Lokaci ya yi da duniya za ta san ko waye Dirwuzu. Sai ya tsinci kanshi yana mai farin ciki. Ana haka ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu, ihun da ya sa shauran abokan tafiyar tashi da suka tashi daga barcin da suke yi. Kowa ya tashi ya yi shiri ya fito saboda suna tunanin hari aka kawo musu. Shi kuwa jarumi Dirwuzu bayan ya yi wannan ihu sai ya fashe da kuka, ya kwanta da rubda ciki yana rera kuka, kuka mai tsuma zuciya. Ba komai yasa yake wannan kuka ba illa tunawa da matarsa Sharifat. Lokaci ya yi nuna jarumtarsa duniya ta sani, amma babu abar ƙaunarsa wacce ta rayu da shi tun ba shi da komai. Sannan a hankali ya zama wani haka har yau kuma gashi a dajin da sarakai da attajirai suka kasa zuwa. Ina ma a ce ina tare da Sharifat. Kukansa ya ƙaru, haka ya rinƙa kuka babu mai lallashi har bacci ɓarawo ya yi gaba da shi bai sani ba. Washe gari jarumai suka yi shiri, kowa ya gyara ɗamararsa za su afka cikin wannan daji. Sarki Ayyani ya dubi abokan tafiya ya ce, "Ya ku abokan tafiya, ku sani cewa wannan daji da muka zo alƙalman tsafi sun tabbatar da cewa duk wanda ya shiga cikinsa baya taɓa fitowa. Saboda haka ya zama wajibi a gare mu da mu kasance masu taimakon juna a wannan daji. Lallai hakan zai taimaka wa wannan tafiya tamu." Nan take suka haɗa baki suka ce, "Mun amince za mu zamo masu taimakon juna a wannan tafiya." Sarki Taryan ya dubi sarauniya Kaisan ya ce, "Ya ke wannan sarauniya, lallai ba za ki taɓa cika burinki ba na mallakar kambun gasan zakaru na nahiyar mu, saboda na san cewa ba za ki taɓa komawa gida ba idan har kika shiga wannan daji, to kin shiga kenan." Sarki Ayyano ya dube shi sa ya ce, "Me kake faɗi haka ya kai Sarki Taryan?" Sarki Taryan ya bushe dariya ce, "Ni ban shiga sahun wannan tafiya ba don na shiga wannan daji ba, illa dai ne muku rakiya ne kawai don na ƙara sanin wasu nahiyoyin da ban san su ba, kuma tafiya mabuɗin ilimi ce. Ya ku abokan tafiya, ku sani cewa ni ba zan shiga wannan daji ba, amma ina yi muku fatan alkhairi da fatan nasarar ɗebo wannan ruwa. Haka kuma ina sanar da ku cewa ɗayanku ba zai fito daga wannan daji a raye ba. Duk wanda ya shiga wannan daji to fa ya shiga kenan. Tun ina birni na yi bincike na gano cewa babu wanda zai rayu a wannan tafiya. Haka kuma ko da waninku ya fito daga wannan daji sai ya gwammace bai fito ba, saboda ina mai sanar da ku cewa kafin ku fito daga wannan daji zan shiga halwar tsafi ta makonni 3. Lallai idan na fito daga wannan halwa, alƙalman tsafi sun tabbatar da cewa sai na mulki duniya da duk abin da ke cikinta. Lokacin zan kashe na kashewa, Na kama na kamawa, sannan kuma zan ƙirƙiri dakarun zalunci waɗanda za su rinƙa bi birane suna mamaye su, su ci su da yaƙi. Lokacin da zan auri Gimbiya Samrita, ko tana so ko ba ta so, lokacin zan zamo sarkin da babu kamarsa a duniya. Bai gama faɗin abin da zai faɗa ba, Sarki Ayyanu ya zare takobinsa ya yi kansa, sai dai ya makaro yana ƙarasowa wajensa ya ɓace ɓat. Sai dai ya rinƙa jin dariyarsa yana ƙyaƙyatawa har dariyar ta ɗauke. Sarki Ayyanu ya ƙwalla ƙara yana faɗin, "Me yasa ban yi bincike a madubin tsafi na ba kafin na baro birni na ba? Bakin alƙalami ya riga ya bushe." Ya ɗago kai ya dubi abokan tafiya ya ce, "Ya ku abokan tafiya, kun sani cewa babu maraya sai rago, saboda haka babu yadda za a yi mu zo bakin wannan daji mu koma da baya don maganar Sarki Taryan. Babu abin da za ta sauya cikin wannan tafiya, saboda haka duk wanda yake tare da ni ya biyo ni." Da sauri ya juya ya ruga da gudun tsiya ya afka dajin. Gimbiya Samrita na biye da shi, Sarauniya Kaisim, Jarumi Jiruzu, Jarumi Ashraf shine ƙarshen baya. Haka waɗannan jarumai suka afka cikin dajin suna ihu. Suna shiga dajin sai kamar an yi shara, babu komai, fili ne fetal. Suna ganin haka Sarauniya Kaisim ta dubi Jarumi Ashraf ta ce, "Dama haka dajin Darul Aswad ɗin yake?" Ashraf na jin haka yayi yaƙe wanda zaka iya kiransa da yaƙen dole, ya ce, "Lalle bana tunanin haka dajin nan yake." Baki ɗaya bai gama rufe bakinsa ba ya ji Sarki Ayyanu ya ce, "Shaura tafiyar sa'a guda mu tarar da ƙofar farko ta wannan daji." Da saurinsu suka ƙarasa bakin ƙofar, wadda ita ce ƙofar farko ta wannan daji. Suna ƙarasawa Sarki Ayyanu ya ce, "Ya ku abokan tafiya, shaura mu biyar ya rage a wannan tafiya. Saboda haka lokaci ya yi da zan sanar da ku cewa kowa ya ƙara gyara ɗamararsa, kuma kowa ya fito da taswirar da Boka Mani ya bamu ya karanta." Haka kuwa aka yi, kowa ya warware taswirar nan ya fara karantawa. Suna gama karanta taswirar, ƙofar ta buɗe kanta da kanta. Sai dai tana buɗewa kowa ya kasa motsawa daga inda yake, saboda yadda kowa ya tozali da ƙofar farko ta Darul Aswad. Ba komai sai gani ba illa wasu dogayen bishiyu iya ganinka, ga su nan birjik iya ganinka, baka isa ka iya ganin ƙarshen ta ba. Sarki Ayyanu shi ya fara sa ƙafarsa ciki, yayin da Jarumi Jiruzu ya take masa baya. Daga nan shauran jaruman suka shigo. Suna gama shigowa ƙofar ta rufe kanta. Lokacin kowannensu ya kama rawar ɗari, hankalinsu ya tashi. Lallai maganar Sarki Taryan ta tabbata, sun kawo kansu inda ba za su taɓa fita ba har abada. Suka rankaya suka shiga cikin dajin, sai dai ba su yi tafiya ta daƙiƙu 20 ba suka ji kamar ana tafiya a bayansu. Hakan ya sa kowa ya dakata da tafiyar, suka juyo don ganin me ke faruwa. Suna juyowa suka yi arangama da wasu manyan dodanni waɗanda girmansu ya kai na ƙaton basamude. Fitowa kawai suke daga cikin ramukansu, ga su nan sun kai sama da guda 200,000. Bayan sun gama fitowa suka yi musu kunya, suka zagaye su ta ko'ina har ba ka iya hango ƙarshensu, kuma wasu na fitowa kuma wasu ma fitowa suke yi. Ana haka suka ringa darewa. Wani ƙaton dodo ya ratso ta tsakiyarsu ya zo gaban jaruman ya tsaya ya ƙara yi musu kallo ba ɗaya bayan ɗaya, ya fashe da wata muguwar dariya ya ce, "Ya ku waɗannan jarumai, daga ina kuma ina za ku?" Aka rasa wanda zai yi magana. Sarki Ayyanu ya ɗaga murya ce, "Ni ne Sarki Ayyanu na birnin Hindu, kuma mun zo wannan daji ne don ɗibar ruwan waraka in koma da shi zuwa biranenmu." Bai gama rufe bakinsa ba dodon nan ya daka masa tsawa ya ce, "Lallai kun kawo kanku inda ba a taɓa fita. In dai aka shigo, yau shekaru sama 30 kenan, duk wanda ya kuskuren shigowa wannan daji to fa ya shigo kenan. Saboda haka lallai yanzu za mu tura rayukanku zuwa kiyama." Cikin ɓacin rai Sarki Ayyanu ya tare shi ya ce, "Ƙaryarka ta sha ƙarya, yau kuma mun shigo wannan daji kuma za mu yi abin da muka zo yi mu fita ba tare da ɗayanmu ya samu ko da targaɗe ba." Ai bai kuma rufe bakinsa ba dodannin nan suka tasan musu cikin baƙin zafin nama, kowa ya zare takobinsa. Ana haɗuwa aka runguntsume da azababben yaƙi, da dukkan ƙarfinsu suka afkawa waɗannan dodanni waɗanda adadinsu ya kai 200,000 ɗoriya. Aka suka tasar musu cikin baƙin zafin nama, suka ringa saransu suna sukar su, sara da suka babu kakkautawa. Cikin zafin nama da wani ƙwarewa, cikin daƙiƙa ɗaya sai suka kai hari sau 10.
Haka suka dinga saran dodannin nan, jini na zuba a jikinsu. Duk inda waɗannan jarumai suka sa gaba, sai ga dodannin na ba su hanya, da ƙarfin tsiya suke samarwa da kansu hanya. Haka suka dinga zubar da jinin dodanni, duk inda suka sara sai wajen ya dare, jini ya zuba, amma ko gezo ba sa yi. Jaruman suka rasa yadda za su yi dodannin nan. Sarki Ayyano, jarumi Duruzu, duk inda suka sa gaba sai kamar ana sassaɓe a gona, karkaɗe su kawai suke suna wucewa, amma duk a banza, su kansu sun fara gajiya da waɗannan dodanni. Lallai waɗannan dodanni ba sa jin sara ko suka, duk da yake ana fasa jikinsu, amma ba sa jin zafi ko da na daƙiƙa ɗaya ne. Su ko jarumai ba su daina yaƙar waɗannan dodanni ba. Ana haka ne wani mai nacin tsiya ya saɗaɗo ya soka wa sarauniya Kaisin dogayen hannunsa wanda yake da faratai, sai ka ce kifiya. Ta ƙwalla ƙara. Gimbiya Samri tana ganin haka halin Kaisin take ciki, ta dako tsalle a sama tamkar wata tsuntsuwa, tana zuwa ta soka wa dodon nan takobi a tsakiyar kansa. Ai kuwa sai wani irin ruri ya faɗi ƙasa matacce. Da sauri ta ɗauki Kaisin ta goya ta a bayanta, ta ɗaure da tamau, sannan ta buɗe murya ta sanar da abokan tafiya cewa makasar waɗannan dodanni tana madagarsu. Suna jin haka kowa ya fuka-fuki, sai dai kaga sun tashi sama sun soka takobi a tsakiyar kan dodo. Ai kuwa sai suka ringa samun nasarar kashe su. Haka suka ringa tsalle a sama kawon dodannin nan suna soka musu takobi a kai, yayin da dodannin suke kai musu tsafka da hannuwansu kamar itace saboda tsabar muni da rashin kyan gani. Cikin zafin nama wani dodo ya wurgo jarumi Ashraf, yana faɗowa ƙasa kafin ya yi yunƙuri, kafin ya yi ƙoƙarin miƙewa, dodon ya sa ƙafarsa ya take masa ruwan ciki. Ko motsawa bai ba yayin da cikin ya fashe, 'yan hanjin cikin suka zo waje. Duruzu na ganin wannan kisa ya ƙwalla ƙara, ya taso a sama ya soka wannan dodo takobi, shi ma ya ce gagarin kunan. Da sauri ya ɗauke Ashraf ya janye shi gefe. Suka ci gaba da gargazar waɗannan dodanni, sun kashe sama da 1,500 su. Ko dodannin nan suka ga babu sauƙi, sai suka ringa komawa ramukan suna ɓuya. Cikin daƙiƙu kaɗan sai gama ɓacewa daga wurin, babu komai sai jarumai da ke tsaye, takubbansu na zubar da jinin dodanni da aka kashe, kuma ga su nan birji a ƙasa wanwar. Gimbiya Samrita ta kwance Kaisin daga bayanta, ta sauke ta ƙasa, ta zaro gorar ruwanta ta zuba mata. Sai dai babu motsi. Ta ƙara zuba mata ruwan, amma ko alamar motsi babu tare da ita. Sarki Ayyani ya zo ya buɗe cikin Kaisin, sai kuwa sai ga ai cikinta a fashe yake, an farfasa cikinta. Shaura su uku suka rage a cikin wannan tafiya. Kowa daga cikinsu sai ya kama zubar da hawaye saboda sun san cewa tabbas su ma mutuwa za su yi kamar yadda Kaisin da Ashraf suka mutu. Suka haka kabarurruka suka binne su, suka rubuta sunan kowanne a kan kabarin, suka kwana a wajen. Washe gari suka sake shiri suka tunkari ƙofa ta biyu. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karantar muku littafin Dakarun Zalunci, littafin Lagar Z Adam, wanda ake sauraro daga bakin Nishi Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, kaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.